Serap ta shigar da INEC ƙara kan ta yi bayani kan yadda ta kashe kimanin naira biliyan 55.9 na siyan kayayyakin zaɓe. Za ku ji cewar wani mai sharhi kan al'amuran siyasa ya buƙaci al'umma su sauya duk wani gwamna da ya bar jam'iyyarsa ta asali zuwa wata ta daban. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar jagoran addinin Musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce ruruta wutar rikici da Amurka da Isra'ila ke yi a ƙasarsa ba zai iya taɓa wato martabar Iran ba. Haka kuma za ku ji cewa Papa Roma Leo ya yi gargaɗin cewa amfani da ƙarfin soji wajen samar da mafita ba shine mafita da ta dace ba wajen zaman lafiyar duniya a halin yanzu. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Aminu Tambuwal ya bayyana damuwarsa kan halin da Najeriya ta faɗa, inda ya buƙaci al'umma su haɗa kai wuri guda domin ceto ƙasar daga cikin mawuyacin halin da take ciki a yanzu. Tsohon gwamnan ya miƙa wannan buƙatar ne yayin bikin cikar shekararsa 60 da haihuwa, inda ya nuna irin girman haɗarin da ƙasar ta faɗa. Tambuwal ya bayyana cewa babu wani abu da Najeriya ke buƙata a halin yanzu face haɗin kai da al'ummar ƙasar da kuma addu'o'i. Haka kuma ya ƙara da cewa a halin yanzu Najeriya tana cikin buƙatar haɗin kai ne cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba domin ceto ta daga cikin bala'in da ta faɗa ta hanyar samun shugabanni na gari waɗanda za su haifar da sahihancin shugabanci. Sanatan daga jihar Kadu wato Sokoto ta Kudu ya jaddada cewa dawowar ci gaba a mai ma'ana a Najeriya na farawa ne kawai idan 'yan Najeriya sun fahimci cewa akwai wani babban kuskure a yadda ake gudanar da mulkin ƙasar a yanzu. Cunan ma wani masanin harkokin siyasa ya bayyana damuwarsa kan yadda ake gudanar da siyasar hamayya a Najeriya ta hanyar amfani da kalaman ƙage da cin mutunci, a wasu lokutan ma wasu na amfani da makamai da nufin halaka abokin hamayyarsu. Malami a tsangayar nazarin siyasar kimiyya a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ne ya bayyana haka, inda ya buƙaci al'umma da su sauka daga kan wancan tsari su kuma fuskanci cewa hamayya ba ta nufin adawa kamar yadda wasu suke ɗauka a yanzu.
Adawar siyasa wadda take nufin hamayyar siyasa, ga ma'anarta cewar ka tallata ra'ayinka ta hanyar da za ka nuna kuskure ko gazawa na ra'ayin na abokinka na takara, shine ake kiransa da abokin hamayya. Kuna neman kujera ɗaya da shi, don haka kana ƙoƙarin ka tabbatar da cewar kai kai nasara, shi ma yana ƙoƙarin ya tabbatar da ya yi nasara. To matakan da kuka bi duk na ƙoƙarin wato gamsar da masu kaɗa ƙuri'a cewar ga inda ya kamata su kaɗa ƙuri'arsu, wannan matakan su ake kira hamayya. Yadda ya kamata a yi kenan yadda na faɗa, amma yadda ake yi a Najeriya ta ɓaci, yana kaiwa ga ƙage da ƙaharu da yarfe da cin mutunci, wani lokacin ma da amfani da 'yan daba su raunana abokin hamayya ko ma su halaka shi. Matakan da suke kenan, amma duk waɗannan ba daidai ba ne. Wanda yake daidai shine ka fito ka gamsar da talakawa dalilin da isa ka fi cancanta a zaɓe ka, ba abokin takararka ba. To wannan shine.
A nan ma Kwamar da Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa ya yi zargin cewa ƙoƙarin kaucewa bincikar laifukan da gwamnoni suka aikata ne ke sanya su komawa jam'iyya mai mulki ta APC a Najeriya. Mai fashin bakin kan harkokin siyasar Najeriya ya buƙaci al'umma su sauya duk wani gwamna da ya bar jam'iyyarsa ta asali waɗanda aka zaɓe shi zuwa wata daban, sakamakon rashin mutunta kimar su ta barin jam'iyyar ba tare da tuhumar ko kuma tuntuɓar ra'ayinsu ba.
Canja sheka da gwamnoni suke ta siyasa a koma jam'iyya mai mulki ba wani abu ne illa rashin ingantaccen demokaradiyya, kuma ba zai haifar da talaka ɗa mai ido ba. Wannan an nuna cewa kenan babu aƙida, babu karsashi na siyasa, kuma ba manufa akan abin da ake so a yi. Domin ya za a yi talaka sun zaɓe ka, ga jam'iyyar da suka zaɓa suka zaɓe ka a cikinta saboda kyawun manufarta, kuma ka zo ka sare da 'yancin talakawanka ka koma jam'iyya don biyan buƙatar kanka. Wannan ya nuna cewa ba demokaradiyya ake ba, kuma mai da ƙasar nan Ta zama cikin jam'iyya guda ɗaya tilo, wannan ba zai kawo ci gaban ƙasa ba, saboda idan babu hamayya, babu abin da zai tunasar da shugabanci ko jam'iyya mai mulki akan muradan talakawa da take mulka. Saboda haka wannan ya nuna ƙarara cewar gwamnoni ba ta talaka suke ba, gwamnoni ta mulkin su suke so, suke su koma mulkin su, kuma duk abin da suka yi na barna da almubazzaranci da lalita talakawa, so suke samu mafaka ta inda ba za a tuhume su ba, tunda sun shiga jam'iyya mai mulki su samu wato kwaba, su samu wato murfi, kamar wani shinge da ba za a kula su ba. To wannan ba daidai ba ne, kuma ya kamata talakan Najeriya ya gane cewar duk gwamnonin da suke canza sheka suke tafiya ba tare da izinin talaka ba, to gaskiya shi ma idan zaɓe zo a canja su, domin mu muna son wanda zai zauna a jam'iyyar da muka zaɓe ka, ita muke son kai mana aiki. Kuma wannan ya nuna wa talaka cewar lalle lalle shi ma isan naki. Wannan shine magana ta gaskiya. Yayin da aka bar talaka, idan har gwamnoni da gaske suke suna son su koma, to yanda suka gangami na cewa a zaɓe su, suka faɗi manufofi, to su tara talakawa su gaya musu suna neman goyon bayan talaka a jam'iyyar da za su koma, su gani in talakawan sun yarda da cewa su koma, su koma. Amma a zaɓe ka cikin jam'iyya, bayan kayi bayanai an gamsu da wannan jam'iyyar cewa ita za ta kai talaka ga mafita, kuma ka zo ka canja ka koma jam'iyya mai mulki haka kawai, wancan rana da gumi da ɗari da duk wata azaba da barin sana'a da barin kasuwanci da aka bi layi, da yadda mata masu ciki da marasa lafiya suka jure suka bi layin ƙuri'a, duk ka sarai da shi, ka koma waccan ƙuri'a a waccan jam'iyya saboda biyan buƙatar kanka.
Canan kuma Serafa Najeriya ta shigar da ƙara bisa tuhumar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kan gazawar wajen ko bayar da bayanai kan yadda ta kashe kuɗi kimanin naira biliyan 55.9. Serap dai ta bayyana wannan buƙatar ne bayan da ake zargin cewa kuɗin sun ɓace ko kuma an karkatar da su ne ta wata hanya ta daban, wanda hakan wato ya tanada ko kuma waɗanda aka tanada domin sayan na'urorin sayar kati da masu fasaha da takardun zaɓe da kuma takardun sakamakon sauraron kayan zaɓe da sauran abubuwan da za a gudanar da zaɓe wato na shekara ko kuma na shekarar 2019 da ta gabata. Serap ta kuma buƙaci da a bayar da umarnin wa tilastawa INEC da ta bayyana sunayen dukkanin kwangilolin da ta yi waɗanda suke guda biyu da kuma yadda suka batar da waɗannan kuɗaɗe, ta yadda za a yi wa 'yan ƙasa wato cikakken bayanin da za su gamsu daga cikin ruɗanin da suka faɗa na ɓacewar waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Wannan dai na zuwa ne yayin da Najeriya ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2027, wanda masu sharhi kan harkokin siyasa ke zargin cewa yana cike da ruɗani duba da yadda ƙasar ke ƙoƙarin faɗawa bin tsarin jam'iyya ko kuma ƙasa mai bin tsarin jam'iyya ɗaya. An buƙaci al'umma da ƙungiyoyi da su riƙa bibiyar ayyukan da gwamnatoci ke sanyawa a cikin kasafin kuɗin suna kowace shekara domin samun daidaito da kuma nuna kaucewa almundahana yayin gudanar da ayyukansu. Bukatar hakan na zuwa ne yayin taron ƙungiyar masu sauraron shirin wasan kwaikwayo da shugaban wato Shudlas, wanda kamfanin Mobi Image ya shirya tare da gabatar da matsaloli ko kuma makaloli daga hukumomi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa na da cigaban wannan rahoton.
Shugaban kamfanin Moving Image, Abdulkarim Muhammad, ya bayyana cewa shirin wasan kwaikwayon shugabanci ne ya haifar da ƙungiyar Shudlas tunda suka fara shirin a shekarar 2018, kuma ƙungiyar Shudlas ta ga dacewar rungumar harkar yaƙi da cin hanci da rashawa.
To, wannan manufar shirya wannan taro, akwai wata ƙungiya ta shugabanci, Radio Drama Listeners Association, wato Shudlas. Ita ce ta shirya wannan taro. Amma abin da ya haifar da ita shine wani shiri na Moving Image da muka yi na drama shugabanci. Suna bin wannan shiri tun 2018 da muka fara, har suka gama gamsu da cewa ya kamata su rungumi harkan yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wanda yake shine suka kafa wannan ƙungiya domin asasa wannan manufa.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Sudlax, Comrade Murtala Sokoto, ya ce yanzu haka ƙungiyar tana da cikakkiyar rijista kuma suna son ci gaba da wayar da kan mutane illar da cin hanci da rashawa ke yi wa al'umma.
Yau a rana ce da muka karɓi certificate ta zama wannan ƙungiya halattattun ƙungiya a matakin ƙasa.
Kuma idan ka duba, an gabatar da ƙasidodi daban-daban wanda suka shafi akan aikin wannan ƙungiya na ƙoƙarin zaƙulowa da bibiyar ayyukan da ake wa mazaɓu da ayyukan da gwamnati ke yi wanda suka shafi ayyukan al'umma.
Mai ba da shawara a ƙungiyoyi daga jihar Borno, Ambasada Mai Abba Maudu, ambasadan zaman lafiya, ya bayyana cewa makalolin da hukumomin ICPC da EFCC da kuma irin tallafin da gidauniyar Makasa ke bayarwa, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Abubuwan da aka kira kamar ƙungiyoyin EFCC da su ma ICPC da kuma su Moving Image da kuma su Sutlak wanda suka shirya wannan abun da haɗin gwiwa, gaskiya a irin bayanan da suka gabatar sun fahimtarwa kai akan wayanda ba mu san abubuwan da yake wakana ba, amma yanzu mun sani ta ɓangaren cin hanci da rashawa, kuma yadda za a gabatar da abubuwa ya daidaita kamar a arewacin Najeriya. Kuma bayan haka, irin bayanan da aka bayar dan ya kawo akwai irin taron da aka yi haɗin gwiwa da kuma haɗin kai na irin wayan da suka zo suka halarta. Bayan haka kuma za a dukufa akan irin abin da yake faruwa a kasa.
Taron ya karkare da bayar da lambobin yabo ga gidauniyar Makasa da kamfanin Moving Image da CITAD da wasu daga cikin mambobin ƙungiyar ta Sudlax. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Daga jihar Legas kuwa, gwamnatin jihar ta bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan zargin sakaci a fannin lafiya wanda ake zargi ya yi sanadiyar mutuwar wato Nkanu Nnamdi mai watanni 21, ɗan shahararriyar wato marubuciyar nan Chimamanda Ngozi Adichie, a wani asibiti mai zaman kansa na jihar. Yaran dai wanda yake ɗaya daga cikin wato 'yan tagwaye na Adichie, rahotanni na nuni da cewa da ya rasu ne bayan ya yi fama da gajeruwar rashin lafiya. Gwamnatin jihar ta Legas ta bayyana cewa ta sanar da ita a hukumanci game da bayanin da wato ta bayyana mata cewa kan wannan lamari da ya faru, wanda ta bayyana a matsayin abin matuƙar tayar da hankali da kuma baƙin ciki. A cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara ta musamman kan harkokin kiwon lafiya Dr. Kemi Ogunyemi ta sakawa hannu, ta bayyana cewa gwamnatin jihar Lagos ta miƙa ta'aziyar ta ga iyalan wannan mamaci, inda ta jaddada cewa ta rasuwar yaron wato wani babban bala'i ne kuma wanda yake tare da hankali. A don haka tana ci gaba da ɗaukan matakai ganin cewar an inganta harkar koyo da koyarwa, musamman a ɓangaren lafiya. Canan kuma ƙungiyar shirya fina-finai ta Hausa wato ta Kannywood Kafingan a Najeriya ta bayyana cewa tana ci gaba da ɗaukar matakai domin inganta ayyukanta a masana'antar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne yayin taron naɗe-naɗen sabbin shugabanni wanda za su taimaka wajen dawo da martabar masana'antar tare da samar da haɗin kai a tsakanin jarumai da kuma magance rikice-rikice waɗanda aka samu a wannan masana'antar. Humaira Tijjani Abdulkadir ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A nasa jawabin yayin gudanar da taron, Darakta Janar na ƙungiyar Honorable Adamu Bello Ability ya bayyana cewa suna da ƙwarin gwiwar cewa waɗanda aka naɗa za su taka muhimmiyar rawa wajen kawo ci gaba a masana'antar.
Wannan ƙungiya da aka kafa ta, an kafa ta shekara kusan 1 da ya wuce, an ƙaddamar da ita a Kaduna. Yanzu wannan ɓangare ne na jihar Kano aka zo a ƙaddamar da su domin su fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Insha Allah wannan ƙungiya tana da buri da ƙudiri na kawo sauyi a wannan sana'a da wannan masana'anta tamu ta Kafigan ta Kano.
Shi ma nasa a ɓangaren sakataren ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Kano, Sani Ahmad Kan Karofi, ya bayyana cewa ƙungiyar ta yunƙuro ne domin samar da ci gaba a masana'antar ta Kannywood, duba da irin matsalolin da ake yawan samu a fina-finai da kuma a tsakanin jarumai.
Wannan ƙungiya ta yunƙuro ne duba da yadda ake ta samun matsaloli nan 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 can, a ce fim ɗan fim, 'yar fim, wannan a'a aiki bai yi kyau ba, aiki ya yi kyau, wannan bai daidai ba. To wannan abun ƙungiya ta kalla, sai ta samu 'yan zamani waɗanda suke tafiya da zamani, sai aka ce to a zo a haɗa kafa wannan ƙungiya domin a tsaftace harkar gaba ɗaya a arewacin Najeriya.
Ismail Muhammad na Abba Afakalla, tsohon sakataren ƙungiyar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, na ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya kuma bayyana cewa ƙungiyar ta zo ne domin kawo abubuwan ci gaba don ƙara haɓaka sana'ar.
A'a, ta zo ne domin ta ƙara taya su aiki akan aikin da suke yi da kuma kawo abubuwa na ci gaba da kuma kawo abubuwa wanda za su ƙara haɓaka wannan sana'a, duba da cewa mafi yawancinta matasa ne suke koyan abubuwa na dogaro da kai. To kaga duk yadda aka kawo abubuwa da ake ganin cewa za su samar da ƙara ƙarfi da kuma ƙara ɗaga nauyin ita wannan masana'anta, abin a zo a yaba ne, da yadda cewa idan ka kalla shugabannin da aka ɗauko dai 'yan masana'antar ne, kuma su ɗin dai su ne wanda suka yi jiya kuma suke yau, kamar shi Isa ya Isa kutan zaka ce tun suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fara fitowa a matsayin matasa a cikin wato masana'antar wannan ta Kannywood ɗin.
Da yake bayyana farin cikinsa, Isa A. Isa, ɗaya daga cikin waɗanda suka samu mukamin, ya bayyana cewa za su yi aiki iya iyawarsu domin kawo gyare-gyare masu amfani ga masana'antar.
Mu kuma mun ɗau alwashin cewar za mu kawo gyare-gyare a wannan ƙungiya da muke fama da shi na irin rashin shugabanci da kuma matsaloli na shigowa barkatai, wanda on the age ma sai ka gansu sun shigo harkar fim ɗin nan ba tare da iyayensu sun sani ba, da kuma rashin samun rijista na cewar kai dan ƙungiya ne. A cikin kaso 100 yanzu ka je location sai ka ga bai fi kaso 20 ba ne suke da rijista na shaidar su 'yan fim ne. To don haka mun so za mu yi maganin waɗannan abubuwa da suke faruwa da yardar Allah.
Taron ya samu halartar manyan jaruman masana'antar da dama. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum da gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran mu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @muhasatvr. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cima da barkamu da dawowa. A nan kuma dakarun Nijar sun zarfafa kai hare-hare da jirage marasa matuƙa kan wani yanki na jihar Tillaberi a yammacin ƙasar, musamman a kasuwanni da ke ci kowane mako a yankin iyakarta da ƙasashen Mali da Burkina Faso, a wani mataki na kakaɓe ayyukan 'yan ta'adda. Harin baya-bayan nan shine dai wanda aka kai a ƙaramar hukumar Kokoloko, inda bayanai ke nuni da cewa wato mazauna ƙauyukan sun ƙauracewa wannan hari da kuma wato yayin da aka kai shi. Har zuwa wannan lokaci dai gwamnatin bata ce uffan ba game da wannan abin da ya faru na wannan har-hare da sojojin ƙasar suka kai. Amma kuma wato ana kyautata zaton akwai mata da kuma yara da ƙanana yayin da aka kai wannan hari wanda suka mutu. Hukumomin Nijar dai na kallon kasuwanni da ke ci kowanne mako tamkar wata maɓoya ta 'yan ta'adda da ke fakewa domin cutar da al'umma. Wani mai sharhi kan al'amarin yau da kullum a Najeriya ya bayyana cewa ƙoƙarin farfadowa da ga matsalar tattalin arziki wato da Amurka ta faɗa ne ya sanya shugaba Donald Trump ke yunkurin murƙushe ƙasashe marasa ƙarfi da ke da arzikin ma'adanai. Comrade Bello Basi Fagge ne da ya bayyana haka yayin tattaunawarsa da wakiliyarmu Usaina Ismail Rano kan zargin da ake yi wa Donald Trump na mallakar wato tsibirin Greenland. Gade ci gaban wannan rahoton.
Ko dai Amerika tana cikin wani irin yanayi na karyewar tattalin arziki bayan shi shugaba Trump ya hau kan karagar mulki, kuma ya tsaya ya hanga ya hango cewa idan ya zuba ido za a kai matsayin da ƙasashe waɗanda Amerika take adawa da su irin su Russia, irin su China za su kai wani matsayi ta fuskar tattalin arziki ta yadda za a daina magana Amerika a dawo ana maganar su. Wannan ne yasa za ki ga cewa daga zuwansa a matsayinsa na babban ɗan kasuwa wanda hankalinsa ya fi karkata akan abubuwa da suka shafi tattalin arziki, yana zuwa sai ya ga cewa ina ne kuɗin Amerika yake tsiyayewa inda Amerika ba ta samun kuɗi. Irin wasu mu'amaloli na musab da sauransu duk ya dakatar da su kuma ya hana Amerika kashe kuɗinta akan irin waɗannan abubuwan. Abu na biyu, ya fara hangawa ya hango ya ga cewa ina ne ƙarfin Amerika zai dawo. Sai ya duba ya ga cewa wane ƙasashe ne waɗanda suke na kusa da shi waɗanda suke da dukiya da ƙarfin tattalin arziki. Bari ya yi abin da ake ce masa ƙarfin Ƙarfa. Sanin kowa ne ya san cewa Amerika ba ta kwanta sai da zakara. To shi ne amfani da wannan damar ya fara hangawa ya ga cewa ina ne zai iya kai farmaki domin Amerika ta rayu. Idan kika tsaya kika kalli tsarin da shi Trump yake yi, wani abu ne wanda yake yi kan cewa duk yanayin yadda zai zubar da mutuncinsa a duniya, duk yanayin yadda zai je ya yi abin da yake baƙin aiki ne duniya ba ta yarda da shi ba, in dai Amerika za ta rayu to shi burinsa ya riga ya cika. To wannan ne yasa za ki ga cewa ya fara kawo farmaki irin su Najeriya, irin su wannan ƙasar, tunamin sunanta, Venezuela, irin su Greece ya fara magana a kansu. Idan kika ɗauki Venezuela, kusan gabaki ɗaya man fetur wanda yake a duniya wajen kaso 30, kaso 20 zuwa 30 yana Venezuela. Ƙasa ce wacce take da ƙarfin tattalin arziki, musamman na arzikin man fetur.
Canan kuma Papa Roma Leo na 14 ya bayyana cewa amfani da ƙarfin soji a yanzu da wasu ƙasashe ke amfani da shi wajen samar da mafita ga lamuran ƙasa da ƙasa da wasu ƙasashe ke yi ya saɓawa wato matakan na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shimfiɗa. Papa Roma Leo na 14 ya yi Allah wadai da amfani da ƙarfin soji da ake yi a matsayin hanyar cimma manufofin diflomasiya, inda ya gabatar da wani jawabi da ba a saba wato ganin irinsa ba na shekara-shekara kan harkokin ƙasashen ƙetare, inda ya buƙaci da a dakatar da wannan abu da ake yi. Haka kuma ya yi kira da a kula wajen wato ganin cewar an kare haƙƙoƙin bil'adama, musamman a ƙasar ta Venezuela. Leo Papa Roma na farko dai kan wato ɗan ƙasar Amurka ya bayyana raunin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke da shi wajen fuskantar tashe-tashen hankula a duniya, inda ya bayyana cewa babban abin damuwa shine dai wato ya kamata ƙasashe da su fahimci cewa ba ta ƙarfin soji ya kamata a samar da zaman lafiya a inda ake rikice-rikice ba. Papa Roma ya kuma shaidawa wasu wato jakadu 184 waɗanda aka amince da su da su faɗar wato a fadar Vietnam cewa diplomasiya ta kai ga inganta tattauna da kuma neman daidaito tsakanin dukkanin ɓangarorin guda biyu da ke gumurzu da juna. Haka kuma ya buƙaci da a ƙauracewa amfani da soji wajen samar da zaman lafiya, musamman a yankunan da ake fama da rikice-rikice. Daga ƙasar Iran kuwa, jagoran addinin Musulunci a Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi Allah wadai da masu zanga-zanga, inda ya zargi Amurka da Isra'ila da rura wutar rikici. Yana mai cewa dai wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta taɓa murƙushewa ba. Wannan na zuwa ne yayin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kira ga al'ummar ƙasar ta Iran da su dage wajen cimma bukatunsu, bayan da mahukuntan Iran dai suka katse layin intanet domin daƙile yaɗa hotuna a yayin zanga-zangar da ta shiga kwanaki 14 a jere. A cewar ƙungiyoyi masu zaman kansu dai tuni zanga-zangar ta yi sanadiyar mutuwar gwamman mutane su ma wato tare da kira a mutunta kare haƙƙin bil'adama. A ƙarshen watan Disamba na shekara ta 2025 ne dai aka faru wannan zanga-zanga bisa dalilai na matsin tattalin arziki, kafin ta rikide zuwa wani wato makamancin wani abu wanda ya wato ya buƙaci sauyin shugabanci na gari. To daga fagen wasanni kuwa bar mu ji ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni. Muka fara da batutuwa da suka shafi ƙwallon ƙafar Najeriya, musamman ma tawagar Super Eagles ta Najeriya. Dan wasan gaba na tawagar Victor Osimhen ya ce karawar da Najeriya za ta yi da ƙasar Morocco ba za ta zo da sauƙi ba. Wannan na zuwa ne bayan da tawagar ta Super Eagles ta lallasa Desert Warriors of Algeria da ci 2-0 a daren jiya. Victor Osimhen, wanda ya zira ƙwallo kuma ya taimaka aka zira, ya bayyana cewa fafatawa da mai masaukin bakin wasa ne da zai kasance mai matuƙar ƙalubale a gare su. A ranar Laraba ne dai ƙasashen biyu za su fafata da juna a wasan kusa da na ƙarshe. Duka dai daga sansanin tawagar na Super Eagles, Ademola Lookman ya ce bai taɓa da na sanin wakiltar Najeriya ba, duk da yana da damar wakiltar ƙasar Ingila. A ƙarshe kuwa, sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Liam Rosenior ya fara wasa da ƙafar dama, inda ya samu nasara a wasansa na farko. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kuwa, shi ma sabon ɗan wasa Antonio Semenyo ya fara da ƙafar dama, inda ɗan wasan ya zira ƙwallo guda a ƙwallaye 10 da ƙungiyar ta Manchester City ta zira. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Cima da lada wannan ne muka kama ku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar Serap ta shigar da ainihin ƙara da ta yi bayani kan yadda ta kashe kimanin naira biliyan 55.9 na siyan kayayyakin zaɓe.
Mun labarta muku cewa wani mai sharhi kan al'amuran siyasa ya buƙaci al'umma da su sauya duk wani gwamna da ya bar jam'iyyarsa ta asali zuwa wata ta daban. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar jagoran addinin Musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce ruruta wutar rikici da Amurka da Isra'ila ke yi wa ƙasarsa ba zai raunata wato Iran ba. Haka kuma mun labarto muku cewa Papa Roma Leo ya yi gargaɗin cewa amfani da ƙarfin soji wajen samar da mafita ba shine mafi dacewa wajen samun lafiya a duniya ba. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Suna nina Aliyu Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.